A yi mishi wa'azi. Amma mahaukaci mai hankali irin na samari, don shi ya mahaukaci ne amma mai hankali, don aka mishi wa'azi watakila in ya ji ya sassauta. Amma manzon Allah ya ce kuruciya wani yanki ne na hauka, abinda ba a mutum mai hankali ba zai yi ba, to mai kuruciya sai ya yi shi kuma hankalin shi kwance. Mafi sharrin tsiwarwuri, tsiwarwurin riba, abinda arzikin da zaka nema ya zama ta riba ka same shi, to mafi sharrin arzikin nema kenan. Mafi sharrin abinci, abinda mutum zai ci, dukiyar maraya, mafi sharri kenan. Kowane dukiya ma ka ci yana da sauki, amma mafi sharri a ce ka ci kuɗin maraya ko ka ci amanan da aka baka na marayu, to shine mafi sharri. Maimakon kai ka taimaka ma maraya, baka taimaka masa ba, kuma abin da aka bar masa kuma ka ci, to ran lahira za ka zo lahira hancinka na fita da hayaki, bakinka hayaki, kunnuwanka duk hayaki, idonka duka, inda dai duka yake kafa ne, za a rika ganin hayaki kamar tabaku yana fita. Da an ganka haka an san wanin ga mai cin kuɗin marayu ne. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran. Allah ce wuta suke ci suna sama cikin su, ko ba ci kai ba, ko da ka sai gida da shi ne ka ci. An fahimta ai. Saboda haka wuta za a same shi, wuta ke cikin cikinsa. Don wuta na cikin ciki kuma yana bidan inda hayaki zai fita. Saboda ran lahira alaman gane wani mai cin kuɗin marayu ne, wanda kaga hayaki na fita ko ta ina, kunne, hanci, baki, ido, duk hayaki ne ke ta fita. To shi ka san wanin ga shine wanda ke cin dukiyar marayu. Mai daɗin kai, in ji manzon Allah, wanda aka wa'azta da shi da waninsa, wanda ya ga abin da ya faru ma waninsa sai ya gargaɗu, to mai daɗin kai kenan. Ina jin so da yawa ake jin saurayi ya fita ya je da babur ɗin, ya je ya karo da dutse ya mutu, ko wani ya karo da mota ya mutu, ko wani ya faɗi ma ya go cikin gota ya mutu. Amma kuma har yau ana nan ana ta gudu gudu kan titi da yara da motoci da kekuna da dabbobi, amma mutum ya sako gudu. Kaga bai wa'azu ba kenan, sai ran da ya ga kansa lahira, to kaga lokacin kuma wa'azin bai masa amfani. Mai daɗin kai wanda ya dubi abin da ya faru ma waninsa ya gyara, to mai daɗin kai kenan. Matsiyaci kuwa wanda ya tsiyata tun a cikin cikin uwarsa aka rubuta matsiyaci, to matsiyaci kenan. Amma a yanzu ba za a gane wani matsiyaci ba ne, sai dai in ya mutu da kafircin, da yana yiwa yana kafircin ƙarshen sa ya zama mumini. Wanda duk cikin cikin uwarsa an rubuta matsiyaci ne, to matsiyaci kenan. Manzo Allah ya ce ɗayan ku zai tafi zuwa ga bigiran inda za a kwantar da shi, kamun hannu ne hudu, zira'i 4 ne kawai, zira'i 4, kamun hannu 4 za a je a kwantar da shi. Kowa wurin zai je ya kwanta. Ko me ka tara duniyan nan bai da amfani kuma, sai dai wurin nan kamun hannu guda hudun shine gidanka, shine ɗakinka, shine zaurenka, shine holunka, shine kominka. Abinda ka gani ciki kai ka kawo, wanda baka gani ba to shi kenan. In ka ga alheri kai ka kawo, in ka ga sharri ma kai ka kawo. Manzo Allah ce kamun hannu ne guda hudu kawai. Lamari duka ƙarshen sa ne, ƙarshen sa shi ake duba, ba farkon ba, ƙarshen. Mallakan aiki duka shine cikamakin sa. A ce aikin ka yayi komai ya tabbata, to cikamakin aikin. Mafi sharrin riwaya, riwaya ta ƙarya. Manzo Allah ce dukkan abin da zai zo to abin nan kusa yake. In da ci abu kaza na zuwa, to kaka ma gani sansa ko shekara nawa ne, kamar ya riga ya zo ne. Zagin musulmi fasikanci ne. Ka tsaya ko ka zauna kana zagin dan uwanka musulmi, manzo Allah ce fasikanci ne, fasikanci ne, fita ne ga barin da'a, ga barin ba biyayya bane ga Allah, zunubi kake kwasa. Sunan ka dai musulmi, baka kafirce ba, amma fasiki ne kai, mai miyagun ayyuka. Yaƙan musulmi, ka fito ka ɗaga adda ko sanda ko takobi ko bindiga ka nufi ɗan wanka musulmi, manzo Allah ce wannan kafirci ne. Ko dukanku da kuka fito, wannan ya fito, wannan ya fito, kun duka kun kafirce. Alqatil wal maqtul fin nari, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, manzo Allah ce duk cikin wuta. Sahabbai suka ce menene laifin wanda aka kashe? Ce ai shi ma yana son ya kashe, tunda shi ma yana son ya kashe, shi ma ai wutan zashi. Saboda haka musulmi da musulmi ba zagi ba faɗa. Kira zuwa ga Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka gwada halal, ka gwada haramun. Kowane mutum mai hankali ne, kowa na da hankali. Kowane mutum Allah ya bashi hankali, ja'alna lahu furqanan. Hankalin kuma yana rabewa da mai kyau da mara kyau. Ko kafiri ya san mai kyau, ya san mara kyau, ya san sallan ga da kuke yi wallahi yana da kyau, ya sani. Kuma ya san sallan ga da kuke yi ya fi shi nashi da yake yi, ya sani, amma ya bin ne ya gagara. Amma fahimta ai, kowane mutum Allah ya bashi wannan. Idan ana kana abu bai da kyau, kai kanka ka sani bai da kyau.
Kafiri ma da bai sallah ya san abin da kake yin ga bai da kyau. Kafirai fa suke wasanni na banza da raye-rayen banza, amma suka ga zango ana yi, shi kuma abin ya ba su mamaki. Suna cewa abin nan yayi wari. Kafiri fa ya ce maka kai musulmi abin da kake yin nan ya ɓaci, ai ka san kuma lamari ya ɓaci. Saboda haka kowane musulmi na da mararraba a cikin hankalinsa, kwakwanyansa, ya san alkhairi, ya san sharri. Kada ka zagi kowa, kada ka ci mutuncin kowa, kada ka nufi ka yaƙi wani, amma ka yi bayanin abin da yake halal, ka yi bayanin wanda yake haramun. Mai hankali ya san wanda zai zaɓa. Dama ai gida biyu ne, gidan alkhairi na nan, gidan sharri kuma na nan. Ba faɗa, ba zagi, ba in kuka yi faɗa da juna kun kafirce. Amma kana zaune ya zo da adda zai kashe ka, Allah ya baka sa'a ka ƙwace ka kashe shi, wannan za shi wuta, kai ko baka da wani laifi. Wannan sunan shi daf'us sa'il, tun kuɗi mai tumbe, wanda ya zo maka da hari ka tare kanka, wannan shari'a bai hana ba. Amma ku fito fito na fito, kuma ku duka musulmai ne, manzo ce kun kafirce. Cin naman dan uwanka musulmi yana daga sabon Allah. Alhorman dukiyan musulmi kaman alhorman jininsa ne. Yanda aka ce kada ka ci, kada ka zubar da jininsa, haka ma kada ka ci dukiyarsa ba da daɗin rai ba. Duk wanda ke rantsuwa ga Allah ce an yi kaza, na rantse da Allah an yi kaza, manzo Allah ce Allah zai ƙaryata shi, Allah zai ƙaryata shi. Wanda ya nemi gafara Allah zai gafarta masa, wanda ya rangwame Allah zai rangwamta masa, wanda ke haɗe hushi Allah zai bashi lada, wanda ya haƙuri akan kaskanci Allah zai musanya masa, wanda ke bin jita-jita to Allah zai jiyar da shi a ranar tashi alkiyama. Kullum yana son ya ji an ce, ko kuwa ya yi abu ya zo yana faɗi ya yi kaza, to Allah zai bar a ji shi kuma ranar lahira. Wanda ya haƙuri Allah zai ninninka masa lada, wanda ya saba ma Allah, Allah zai masa azaba. Allah ka gafarta mini da ni da al'ummata, Allah ka gafarta mini da ni da al'ummata. Ina roƙon ma kaina gafara, ina roƙon muku gafara. Wannan shine nassin sashin hudubobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta tattara alkhairai na duniya da na lahira. Wajibi ne akan mu mu yi aiki da abin da ke cikin wannan huduba na manzon Allah saboda mu rabanta rabo mai girma. Hakika an ɗau mana alkawari a game daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mu bi sunnan Annabi Muhammad a cikin dukkan zantuttukan mu da ayyukan mu da aƙidodin mu. Idan ba mu san wani lamari ba, mu san mafitansa ba, ba mu san dalilin wannan lamarin ba daga littafin Allah da sunnan Annabi da haɗuwan malumma da kiyasi, to mun tsaya gabarin wannan aikin tukuna har sai lamari ya hukuncin Allah ya bayyana gare mu, abin nan halal ne ko haramun ne, sannan mu aikata. Alkhairi, dukkan alkhairi yana cikin bin sunnan Annabi Muhammad. Ku sani cewa dukkan mutum an sauwake shi ne ga abin da aka rubuta masa a cikin takaddansa. Abin da aka rubuta mutum cikin takaddansa, to shi zai ta aikatawa a nan duniya. In an rubuta mutum mai daɗin kai ne, to duniya ma za ga yana aikin mutane masu daɗin kai. In an rubuta cikin takaddansa mai sharri ne, to za ga duniya ma ya zo aikin sharri kawai zai ta yi. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce Allah mabuwayin sarki mai girma ya ƙare komai ga kowane bawa. Kowane bawa Allah ya ƙare masa abu biyar. Allah ya riga ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikin da zai samu duniya, abin da zai zo ya yi duniya, makwancinsa, matsiyaci ne ko mai daɗin kai ne, duk an riga an rubuta. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce cewa ɗayan ku ana haɗa halittarsa a cikin cikin uwarsa kwana 40 yana maniyi, sannan ya zama gudan jini kwana 40, sannan ya zama tsokar nama kwana 40, sannan aiko masa da mala'ika, a hori mala'ikan nan da kalmomi guda huɗu, a ce da shi ka rubuta aikinsa, ka rubuta arzikinsa, ka rubuta ajalinsa, ka rubuta ko matsiyaci ne ko mai daɗin kai ne, sannan sai a hura masa rai. Manzo Allah ce mutum yakan yi aikin mutanen aljanna har ya zama abin da ke tsakanin shi da aljanna gwargwadon kamun hannu ɗaya, ma'ana dab da mutuwansa, sai abin da aka rubuta can nan sai ya rigaya, sai ga ya je ya aikin mutanen wuta, sai ya shiga wuta. Allah kiyaye mu. Wani mutum kuma yakan aikin mutanen wuta, yana ta aikin mutanen wuta har abin da ya saura tsakanin shi da shiga wuta kawai kamun hannu ɗaya ne, dab da mutuwa, sai ga Allah ya shirye shi. Abin da aka rubuta can shi mai daɗin kan nan, sai ga ya zo ya shiga musulunci, ya kama musuluncin da kyau, shikenan sai ya cika da hakan, sai ya shiga aljanna. Kenan wanda daɗin kai ya riga ya gare shi, to za a juya zuciyarsa zuwa ga aikin alkhairi, kuma za a sa ya cika da alkhairi. Akasin haka kuwa da akasi, wanda kuma sharri ne, matsiyaci ne mara daɗin kai, to sai kaga ya cika da mugun aiki. Allah kiyaye mu. A hadisi manzo Allah na cewa abin da ya rigaya a cikin sanin Allah baya jirkita, baya musanya. Abin da Allah ya sani ya tabbatar, wannan baya jirkituwa, baya musanyuwa. Wanda ke halatta a jirkita Ko a musanya shi ne abin da ke bayyana ga mutane. Abin da ke bayyana ga mutane, ka gan shi dai yana aikin miyagun ayyuka, miyagun ayyuka, sai ƙarshe ya ga ya gyaru. Kaga abin da ya bayyana gare mu ya jirkita ko? Amma na sanin Allah dai, mai daɗin kai ne ko mara daɗin kai ne, Allah shi ya riga sani. Wannan kuma za ga ana ta tafiya da shi kan hanya madaidaiciya, sai dab da mutuwa sai ga kuma ya shiga wata hanya daban, ya shiririce, sai je ya mutu hakan. Wannan shine abin da ke bayyana gare mu shi ke juyawa, amma na wajen Allah nan da yana nan. Kuma baya nisanta a ce wannan ya rataya da abin da ke cikin sanin masu kiyaye mu, mala'ikun da ke kiyaye mu, da wanda aka wakilta da ɗan adam. Su ma abin da suka sani ana iya shafewa, ana iya tabbatarwa. Mala'iku sun san wani ga kaza, kamar ƙarin rayuwa, shekaru kaza aka ce zai yi, shi zo su ga kuma an ƙara masa, yana jirkituwa. Amma shi Allah ya san, ya dai faɗi musu wannan ne, amma ya san wanda ya tabbatar ma mai shi. Ko wani ga shekaru kaza zai, suka ga kuma ya ragu. A to, abin da ke bayyana gare su ne, amma na sanin Allah shi yana nan. Abin da ke cikin sanin Allah wannan baya jirkita, baya musanya, baya musantuwa. Allah na cewa la tabdila li kalimatillah, babu musanyawa ga kalmar Allah. Abinda Allah ya riga rubuta, to ba abinda zai musanya shi. Muna roƙonka ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda ka riga ka rubuta sunansu a cikin masu daɗin kai. Ka sanya cikamakin ayyukanmu ya zama fiyayyen ayyukanmu, ya zama cikamakin ayyukanmu. Allah shirye mu, Allah shirye ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله واعملوا صالحا واشكروا نعم الله علينا التي لا تعد ولا تحصى. وقد نقل أنه مكتوب في التوراة: يا ابن آدم، جعلت لك قرارا في بطن أمك، وغشيت وجهك بغشاء لئلا تفزع من الرحم، وجعلت وجهك إلى ظهر أمك لئلا تؤذيك رائحة الطعام، وجعلت لك متكئا عن يمينك ومتكئا عن شمالك، فأما الذي عن يمينك فالكبد، وأما الذي عن شمالك فالطحال، وعلمتك القيام والقعود في بطن أمك، فهل يقدر على ذلك أحد غيري؟ فلما أن تمت مدة حملك أوحيت إلى الملك الموكل بالأرحام أن يخرجك، فأخرجك على ريشة من جناحه، لا لك سن يقطع، ولا يد تبطش، ولا قدم تسعى بها. وأنبأت لك عرقين رقيقين في صدر أمك يجريان لبنا خالصا حارا في الشتاء باردا في الصيف. وألقيت محبتك في قلب أبويك فلا يشبعان حتى تشبع، ولا يرقدان حتى ترقد. فلما قوي ظهرك واشتد أزرك بارزتني بالمعاصي واعتمدت على المخلوقين ولم تعتمد علي، وتسترت ممن يراك، وبارزتني بالمعاصي في خلواتك ولم تستح مني. ومع هذا إن دعوتني أجبتك، وإن سألتني أعطيتك، وإن تبت إلي قبلتك. إن الله بالناس لرءوف رحيم. فلله الحمد والشكر في الأولى والآخرة على هذه النعم الباهرة. اللهم ألهمنا شكرك. Bayan godiya ga Allah da shaidawa da kaɗaicin Allah da manzancin manzon Allah, bayan haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku aikata kyawawan ayyuka, ku gode wa ni'imomin da Allah ya yi mana, ni'imomin da mu kanmu ba za mu iya kirgawa ba, ko mun ce za mu ƙirga ba za mu iya iyakance su ba. Hakika an cirato cewa yana rubuce a cikin Attaura, Allah ya ce, ya kai ɗan Adam, na sanya maka matabbata a cikin cikin uwarka, inda ka tabbata ka zauna a wurin. Na lulluɓe huskanka da wani marufi saboda kada ka firgita daga cikin mahaifan uwarka. An yi wani tantani, aka rufe shi, aka rufe mutum da shi a cikin cikin uwarsa. Mahaifa dai shi bai fitowa, wannan tantani ne ke fitowa. Za ce mahaifa, mahaifa fitowa ai ba haihuwa kuma. Mahaifan na nan, wannan tantani ne, gisha.